Bismillahirrahmanirrahim. Dama a ce kashi na 18. Kuka sosai nake yi a cikin ɗaki, na haɗa kaina da gwiwata. Cikin tashin hankali nake, me yasa na kasa cire Sadiq daga cikin zuciyata? Bayan soyayyar da yake min ta ginu ne da tsananin sha'awata da surar jikina. Ta yaya zan rayu da yayansa da shi a gida ɗaya bayan ya makance da soyayyata da tsananin sha'awata? Me hakan zai haifar? Wanda zuciyata ta makance da ƙaunarsa, ba shi zan zauna inuwa ɗaya da shi ba. Duk abubuwan da yake faruwa tamkar a mafarki nake ganin komai. Tamkar zuciyata za ta fashe haka nake ji. Jikina har rawa yake yi, maƙoshina ya bushe tare da leɓɓan bakina. Idanuwansa babu abin da suke yi sai zubar da hawaye. Wayata na janyo na shiga wajen tura saƙo. Na tura masa message kamar haka: Duhu tare da ƙunci, damuwa da kaɗaitar zuci, ka tafi da tunanina, ka tafi da natsuwata, ka jefa zuciyata cikin ruɗani da tunanin duhu Sadiq, ka kasa gane kai ne muradin zuciyata. Idaniyana na kuka, zuciyata ta zubar na zubar jini, ta yaya zan rayu da wani ba kai ba? Na tura masa, na maida kaina na kwantar a jikin gado. Muryar Mina na ji, na yi saurin goge hawayena, na yi na faɗa cikin toilet. Ina Nadiyar take? Amarya fito, ta ce cikin zolaya. Sunan amaryar da ta kira ni da shi yasa na ji kamar ta saka min mashi a ƙirjina. Da gaske ta tabbata aure zan yi? Kuma Sagir zan aura ba Sadiq ba? Wasu hawaye masu zafi suka zubo min daga idanuwana. Na sa hannu na share. Daga cikin toilet ɗin na yi gyaran murya alamar ina toilet. Yi sauri ki fito, na zo miki da labari. Na je na ci uwar Asi dan ina zargin ita ce ta bugar da ke ta lallatsa ki. Jikina har rawa yake yi wajen buɗe ƙofa jin abin da Mina ta ce. Na fito ido na jajir, fuska ta jike da ruwa da ya wanke ido na. Text ne ya shigo wayar Sadiq da ke hannun Sagir, wanda ya saurin duba wayar ta jikin screen ɗin, ya ga saƙon, ya tsira wa message ɗin ido wanda bai fi layi huɗu ba. Ya juya ya kalli Sadiq wanda ke ƙoƙarin rufe mota, ya ce, "Yaya, amma kana ganin yaushe za a sa bikin naka?" Cikin damuwa yayi maganar yana ƙoƙarin ƙarasowa inda yake. Kallon da Sagir ke yi masa yasa ya sha jinin jikinsa, ya kawar da kansa gefe ɗaya yana tafiya. Gaba ɗaya Sagir ya shiga damuwa, hankalinsa a tashe yake, yana ƙara karanto text ɗin da ya gani cikin wayar suka shiga. Guda wata abokiyar wasansu ta rangaɗa. Sagir ya bi su da kallo ganin akwatuna a gaban su, ga kaya nan birjik suna ta bubbuɗewa. Sadiq ya yi gaba yana ƙoƙarin ficewa a falon. Momi ta dakatar da shi. "Yauwa Sadiq, in so samu ne gobe tunda ka je ka ga antin taka, ka je ku ƙaro abubuwan da take so ko?" Jinjina mata kai kawai yayi, ya sa kai ya shige sashensa. Zama ya jagab a kansa gadonsa, ya buɗe wayar sai karanta text ɗin ya kai sau 10, ya girgiza kai. Nadiya kenan. Bayan sun gama shan soyayya da yayansa a gabansa, shine za ta yi masa wannan text ɗin. Ya kalli gefen gadonsa, plate ɗin da ya ajiye da apple na nan inda ya bari. Ya ɗauki wuƙar da yake yankan apple da ita. Jikinsa rawa yake yi kamar zautacce, ya cire rigarsa, daga shi sai singlet, ya jingina da jikin bango. Ya kira sunan Nadiya da ƙarfi ya ce, "Nadiya." Idonsa a rufe ya hau rubutu sunanta a can saman hannunsa ƙanana ƙanana, yana kuka cikin takaici ya ce, "Wallahi ba zan bar ki ba, ba zan taɓa haƙura da ke ba Nadiya, ba zan bar ki ki tafi ga yayana ba ba tare da na samu biyan buƙatata daga gare ki ba. Ina tsananin son ki da sha'awar ki." Cikin kuka yake maganar, jini na tsatsafowa daga hannunsa. Lumshe idon sai hawaye masu ɗumi suke gangarowa. Nadiyarsa yake gani tana fari da ido ma yayansa. Nadiyarsa yake gani ɗan baƙin nan nata da take turowa wanda yake ƙara mata kyau. Wata irin sha'awa ce take bijiro masa, ya kalli wandonsa yadda bananarsa ta miƙe, ƙara cewa, "Wai Nadiya, ina son ki, ina sha'awar ki, ki bani kanki Nadiya, please." Tsaye Sagir yayi ya haɗe hannuwansa a ƙirjinsa a matakalar saman bene, yana kallon cikin harabar gidansu da ya ƙawatu da flowers masu ban sha'awa. Yana cikin tsananin damuwa, burinsa kawai ya san abin da Sadiq ke ɓoye masa. Wayar sai ya ciro daga aljihunsa, dole zai kira wanda zai sa shi bibiyar rayuwar Sadiq, dan yadda yake busy ba lallai ya bibiye sa. Kamar an ce waigo, ya hango sa sanye da baƙar riga sanyi, ya nannaɗe hannun rigarsa alamun kamar ya ji ciwo. Cikin sauri ya nufi hanyar sauka daga sama, amma ko da ya fita Sadiq ya fice. Tafe yake a mota, cikin tsananin sha'awa yake kamar wanda ya sha wani abu. Kawai ita yake son gani, dole zai koma gidan su Nadiya, ba zai iya bacci ba, dole zai san yadda yayi ya samu biyan buƙatarsa ko ta halin yaya. Sagir na biye da shi cikin napep da ya tare gudun ƙarya gano yana bin bayansa. Mamaki ne ya kase shi ganin Sadiq ya karya kwana anguwar su Nadiya. Cikin faɗuwar gaba ya ɗaga ido ya kalli mai napep ɗin wanda tun shigowarsa yake kallon sa tamkar ya san wannan da ya shiga napep ɗin. Anya ba shi ba ne kwanaki suka samu matsala yana zina da wata budurwa a mota? Ƙi ya tsaya Sagir ya kalle sa. Ya ka tsaya? Na ce ka bi waccan mai motar. Cikin ko in kula ya ce mai.
Maina ne ya ƙare malam, ka fita ka hau wani kawai. A sanye Sagir ke kallon mai Napep, wanda shi ma kallon sa yake yi cike da tuhuma. Haka ya ja Napep ɗinsa, zuciyarsa cunkushe da tunani kala kama, kamar wanda ya sani kamar ba shi ba. Waɗannan kayayyakin zaki duba, ga su, duk da ya ce da gaske sai kayan sawarki za a kai, amma dai zan yi miki kaya a matsayin uba. Surayya ce ta shigo daga waje. Anty Nadiya, ki je Uncle Sadiq na kiran ki. Gabana ne na ji ya yanke ya faɗi. Abba ya min wani kallo ya ce, waye kuma Sadiq? Baki faɗa masa an yi miki miji ba? An ba da ke ba ne? Cikin tsawa Abba ke magana. Jikinsa na rawa na ce, bari na je na sanar masa. Maza ki je ki dawo yanzun nan kafin na saɓa miki. Ki zo kuma ki duba wannan kayan, don gobe muka yi za a karɓi sadakinki, a sa miki rana. Na yi saurin kallon Abba a sandare, ko ƙifta ido bana yi. Umma ta ce, za ki tafi ko yaya? A tsorace na miƙe, jikina na ɓari. Na shiga ɗaki na ɗauko gyalena na fito na yi waje. A gaggauce na fita ina yin tozali da shi. Na ji kaina ya wani sara kamar na juya a guje, irin kallon da Sadiq yake min. Da ƙyar na haɗiye miyau. Kai ne? Mai ke tafe da kai? Ina ce babu daɗewa ka bar nan gidan, ka rako yayanka wajen masoyiyarka a matsayin mijin da kake so ta aura. Na watsa masa harara na kawar da kaina gefe. Gyaran murya yayi, mai ke tafe da ni kike faɗa? Nadi, wa ya faɗa miki zan iya zura ido in kalle ki kina shan soyayya da ɗan uwana? Nadiya, bari ki ji, da wani ne ba Sagir jini na baɗa sai na raba shi da ransa, sai na ɓatar da shi, sai na shafe sa a doron duniyan nan. Kin san yadda na yi dauriya ɗazun? Kin san yadda zuciyata ta tafarfasa? Yadda kike karairaya da shagwaɓa a gaban ɗan uwana? Taɓa baki ne, yanzu ka zo ne ka nuna min cewar kana kishi na? Ai kishin banza kake yi Sadiq, tunda ka haƙura ka bar masa, ni ka sadaukar da soyayyata, ko da yake dama son bai kai zuciya ba. Sadiq, ina ji a jikina son sha'awa kake min ba na Allah da Annabi ba. Dan haka ka tafi kawai, na fara koya zuciyata rashin ka, na cire ka a rayuwata, na sa zuciyata cewa kai ɗin ba alheri ba ne a gare ni. Da haka zan auri yayanka kamar yadda ka buƙata, zan cika maka burinka kamar yadda kake so, sannan zan ɓoye sirrinka na cewar ni da kai mun taɓa wata rayuwa mai makamanciya da soyayya. Kai ma sai ka daure ka cire wa ranka son matar yayanka. Yanzu ma Abba ne ya ce na fito na sanar maka dan an yi min miji. Kallo na kawai yake yi, ko ƙifta ido baya yi, ni ma kallon sa nake yi cikin wani irin yanayi mai wuyar misaltuwa, cikin tausayawa yadda ya kafe ni da ido. Samun kaina na yi da kafe sa da nawa idon. Sagir tsaye yake a bakin titi, jikinsa a mace. Haka kawai ya kasa gaskata lamarin Sadiq, ko me ya kawo sa unguwar nan? Wajen waye ya zo? Wayar sai ya ciro yayi dialing. Sadiq ya jingina da jikin wata mota a bakin hanya. Kiran wayar sa je ta shigo, yayi saurin kallo na. Kin ce wa yayana na zo ko? Nadiya, har kin gaji da ni ko? Har kin ƙosa ku yi aure ki rabu da ni ko? A raunane yayi maganar yana kallo na. Kasa magana na yi, sai kallon sa nake, ya danna receive ya sa a kunnensa, ya cire ya sa wayar speaker yana kallo na, gabana sai faɗuwa yake. Sadiq, ina ka je yanzu? Me kake yi a unguwar su Nadiya da yamman nan? Kallon juna muka ni da Sadiq muna waige-waige kamar marasa gaskiya. Dubawa nake a ruɗe ina kallon Sadiq wanda ya tsare ni da ido. Yayi, na je ɗaukar ta ne mu je siyo kayan nan kawai, tunda dama ka ce gobe. To na kira ta, ta ce min tana da lectures gobe har yamma, shine na zo ɗaukar ta. Wata ajiyar zuciya muka ji ya sauke a sanye ce, "It's okay, shikenan, sai kun dawo, zan tura maka kuɗi yanzu, amma ku yi sauri kada dare ya yi muku." Ya kashe wayar idonsa jajir, ya sa wani mai Napep hannu kawai ya shige, ya juya zuciyarsa na ta sake-sake. Allah sarki Sadiq, burinsa ya faranta masa, ya cika umarninsa. Gashi daga zuwansa har ya ƙara dawowa aiwatar da buƙatar ɗan uwansa. Dole ma shi ma ya nema masa abin da yake so. Dole ko ta halin yaya sai ya nemo wa Sadiq soyayyar wannan yarinyar. Kallon juna muka ni da Sadiq, na zaro ido, anya yayanka baya bibiyar ka Sadiq, ko dai kayi masa wani alamu ne da ya fahimci wani abu? Ni fa ina jin tsoro bayan kai ne kace na ɓoye sirrinka. Yanzu duk ba wannan ba, kawai shiga ki fito mu tafi mu yi siyayyan nan, tunda kin ga na yi masa ƙarya na yi shiru. Ina kallon sa cike da tsoro. Gaskiya ba zai yi na bi ka ni kaɗai ba, kuma bana so Surayya ta san komai dangane da kai da Sagir. Yanzu ya zan yi na sanarwa Abba cewa za mu je siyayya da kai bayan Surayya ta sanar cewa kai ne ka zo? Ki ce musu za mu ɗauki Amina ƙawarki a gidan su, please kar ki ce min a'a. Ina buƙatar kasancewa da ke na ƙarshe Nadiya, kin ga ranar auren ku za a saka gobe, kuma ba zai wuce wata ɗaya ba sai dai na kalle ki a matsayin matar yayana. Duk wannan shagwaɓar da rangwaɗar shi za a koma yi wa. Cikin kishi ya ƙarasa maganar, sai ya bani tausayi kawai na ce ina zuwa. Ya cije leɓe, na juya na yi cikin gida. Murmushi Sadiq ya ce, "Yes Nadi, zan kasance da ke, zan kashe ƙishin ruwan da nake ji naki Nadiya." Abba na na zaune a gefen umma na. Na shiga ciki gabana na faɗuwa. Ina addu'ar Allah ya sa su amince. Au, sai yanzu kika shigo? Na kalli tsakar gidan kamar mai neman wani abu. Babu Surayya, na yi hamdala na sunkuyar da kaina na tsugunna. Abba ƙanin Sagir ne da Zo da shi ɗazun shine ya dawo. To dama ya ce zai turo su ya ɗauke ni da Mina ƙawata, za mu je siyayya kayayyakin da suka rage ba su siya ba. Shiru Abban na yayi, sannan ya kalli Umma, ta jinjina masa kai ta ce, "Eh, ɗazun sun zo kam, dan ɗan uwansa shine ya gabatar da shi akan shine zai masa gaba wajen amaran, ina ga ba matsala ba ne." To shikenan, ta je ta shirya, amma ki tabbatar kun ɗauki Amina, dan ma Surayya na sa ta a buɗe tare kuka je. Na jinjina kai na miƙe, gabana na tsananin faɗuwa. Cikin sauri na shiga ciki na cire rigar jikina. Baƙar jallabiya na yane kaina, na ɗauko jakata na fito. Yana tsaye yana waya na fito, yana gani na yi limshe ido. Na harare sai ya ce, "Yanzu ne matar yayanka ce fa." Nan da nan ya sauya fuska ya kawar da kansa gefe. Ya zaga ya yi buɗe min gaban mota na shiga. Ya zaga ya shiga shi ma. Umma, har yanzu Anti Nadiya bata shigo ba wallahi. Tausayi Uncle Sadiq ke bani, gashi yana son Anti Nadiya fa. Wannan ya zo an wani bashi. To sai ki karɓe ta ki ba uncle ɗin naku mara kunya. Kuma ba uncle ɗinku ba ne ya zo, wannan ƙanin Sagir ne ya zo wanda zai auri yayarki. Surayya ta saurin kallon Umma da mamaki, gaba ɗaya bata gane mai Umma ke nufi ba. Kar dai Alhaji Sagir yayan Uncle Sadiq ne ya zo neman auren Anti Nadiya. Tafe muke a mota, gaba ɗaya bana cikin hayyacina. Haka kawai nake jin tamkar wani abu zai faru da ni. Ina kallon window na ji ya sa hannu ya riƙo hannuna cikin nasa, da sauri na jiyo ina ƙoƙarin ƙwacewa. Ya dai, meye haka Sadiq, me yasa ba za ka fasa halinka ba? Taɓa ni fa kake yi bayan ka manta sharuɗan da na sa maka. Lashe bakin sa ya cire hannunsa sannan ya ce, "Kalla," ya nuna hannunsa. Nan da nan na ji jikina ya mutu, na tsira sunana da ke rubuce a hannunsa ido. Jikina yayi sanyi, na kalle sa. Ya gyaɗa min kai. Na rubuta sunanki ne a hannuna saboda zan rayu da soyayyarki. Ko da kin auri yayana, sai dai zan cire wata mu'amala tsakaninmu, amma bana jin zan iya daina son ki. Ido na ya cicciko da hawaye. Sadiq, me yasa ka yi haka? Ka san kana so na kake ƙoƙarin cutar da kanka saboda ka faranta wa yayanka? Ina ga dan ka faɗa masa cewar kana ƙaunata zai bar maka ni, zai haƙura mu rayu tare. Nadiya kenan, ina son yayana kamar yadda yake so na. Ina jin ciwon rabuwa da ke Nadiya. Zan sadaukar masa da ke ne saboda wani dalili mai ƙarfi Nadiya. Dalilin shine yayana ransa ne kawai bai taɓa sadaukar min ba. Nasa a raina, ni ma zan sadaukar masa da ke don ya rayu cikin farin ciki ba tare da saninsa ba, saboda yana tsananin ƙaunar ki, bai taɓa son wata ƴa mace ba sai ke Nadiya. Dan Allah kar ki ɓata masa rai, zaki ji daɗin rayuwa da shi sosai, kin ji? Na kalle sa, mamakin sa ya kashe ni, tausayin sa ya kama ni, duk jikina ya mutu. Haka muka yi fakin muka fito. Yanzu kayan za mu fara siya sannan mu shiga restaurant ɗin can mu ɗan ci wani abu ko? Na gyaɗa masa kai. Wani kallo na ga Sadiq na yi wa Nafif ɗin da muka gani a fake, na kalle sa. A'a, ya da yi wa Nafif kallon banza. Kwafa yayi kau da kansa gefe ɗaya ya ce, "Ba za ki gane ba." Cikin muka shiga tare muka yi siyayya, gaba ɗaya tausayinsa nake ji. Sai kallon mu ake. Haka muka yi siyayya mai yawa tare muka jero da wani saurayi mai kama da Balarabe. Gashin kansa na waiga na ce, "Ikon Allah." Na kalle sa, shi ma kallo na kawai na ga ya girgiza kai ya fita. Daga can gefe muka zauna ni da Sadiq, an kawo mana drink, kujerarsa da ke fuskantar tawa. Kowa an ajiye mana cup na glass na pineapple drink da straw. Kiran wayata aka yi, na kalle sa. Mina ce, na san akwai maganar da za mu yi, na miƙe. Ina tashi Sadiq ya ciro abu daga aljihunsa ya saka a cikin drinks ɗina, karɓa idona a idon wannan mai Napep ɗin. Matar da ya ɗauko ina kallon su daga gefe suna magana. Yanzu ka ce ba za ka tafi da ni ba, gashi mun yi zan yi siyayya ka maida ni. Naga sai kallo na yake yi, ya girgiza mata kai. Akwai dalili ne, ki yi haƙuri ki samu wani. Ta jinjina masa kai tana ta surutu ta wuce. Naga ya fito daga Napep kamar yana son yi min magana. Na ce, "Sannu, zan yi magana." Na wuce sa na zauna, ina zama na sa baki na soma shan drinks ɗin nan ina lumshe ido. Sadiq na zuba min kalamai waɗanda ke sanyaya zuciya. Ina ji ina ma Sadiq shine mijina. Sadiq, mu je gida, jiri nake ji wallahi. Ina so na kwanta irin yadda na ji rannan shine nake ƙara ji yanzu. Jikinsa na rawa ya miƙa min hannunsa. "Taho na riƙe ki, kar ki faɗi." Ido na na rufewa, gabana na faɗuwa. Ya riƙe ni yana yawo da yatsan sa a tafin hannuna mai laushi da ɗumi. Muka shiga mota, ya ja mai Napep ya rufa mana baya. Gudu Sadiq yake yi don tunanin inda za mu je kawai yake yi, babu tunanin yadda zai kama hotel yake yi. Haka kawai yayi fakin gefen motarsa, jikinsa na kakkarwa. Ko rufe motar da ke bai yi ba ya fito da ni ya maida ni bayan mota. Ya rungume ni sosai a jikinsa yana sauke numfashi, ya kafa bakinsa a bakina kama tsotsa. Nadiya, ina tsananin sha'awar ki, ki yi haƙuri ki bani kanki Nadiya. Ina buƙatar kashe ƙishirwanki da ke addaba ta. Yana ƙoƙarin danne ni, kamar daga sama na ji an fusge murfin motar. An janyo Sadiq an wurgar da shi gefe. Jikina sai rawa yake yi, na fito daga cikin motar. Gari ya soma duhu, na fashe da kuka.
Ya sharara wa Sadiq mari, ya ce, "Daga ganin ka baka da gaskiya, mazinaci kawai. Hakan ya tabbatar min lalata yarinyar nan kake son yi, ba soyayyar gaskiya ba ce. Ka manta ni? Ni ne wanda muka haɗu kwanaki a bayan wata gona da wannan yarinyar, kana shirin lalata mata rayuwa." Na durƙushe ƙasa na rushe da kuka, jikina sai tsuma yake. Na rintse idona kenan ranar da na shiga wannan yanayi Sadiq ne ya ɗauke ni, shi yasa na ringa jin ƙamshin Sadiq a tare da ni. Na miƙe cikin kuka cike da tsanarsa na ce, "Na tsane ka Sadiq, bana ƙaunar ka, na tsane ka, tsana ta har abada, mazinaci, fasiki." Idon Sadiq yayi ja yana bi na da kallo. Nan take na ji tsanar Sadiq ta ɗarsu a cikin zuciyata. Nan da nan fuskarsa ta juye min baƙi ƙirin kamar kumurcin maciji. Na kalli saurayin nan da na gane sa, wanda na gani a supermarket ne. "Ka taimake ni, ka gaida gida. Idan ka tafi da ita sai na kashe ka, sai na binciko duk inda kake na hallaka ka wallahi." Sadiq ya nuna yana saurayin yana murmushi kawai. Saurayin ya ce, "Bismillah." Ya juya ya kalle ni ya girgiza kai. Yadda nake riskar kuka ina rufe ƙirjina da hannuna ya ce, "Mu je na kai ki gida." Babu wani tsoro a raina, ina kuka na bi bayansa. Sadiq ya kai wa iska naushi yana huci ya shiga motarsa ya rufa mana baya sai na.